A yau na yi muku guzurin wani littafi mai cike da nishaɗi da kuma faɗakarwa, kai har da ma zazzafar soyayya, mai suna Fuska Biyu, wanda ya samu tsaftataccen rubutu daga tsohuwar marubuciyar nan, wato Halima K. Mashi. Kar dai na cika ku da surutu, bari mu ji mai littafin ya ƙunsa. Fuska Biyu, kashi na ɗaya. Na leƙo a hankali, ba na son mama ta ganni, na san sai ta ce na saka hijabi. Idan har ka ganni da hijabi, to ka tabbata Islamiyya za ni ko zan yi sallah, don ko an matsa min na sa da na fita waje zan aiko da shi. An yi faɗan, an yi dukan har an gaji, an bar ni sai addu'a kawai, in ji mama. Na kusa ƙofar fita ina jin mama tana faɗin, "Ke, ke Asma'u." Ai tuni na falla da gudu. Gidan su Aminiya ta Rahama zan je, ina son ta, gashi ta juri zama da halina na masifa da tsokana. Duk da ana cewa sai hali ya zo ɗaya ake abota, amma ni da Rahama ba haka ba ne, ita tana da gudun zuciya, sam ba ta son faɗa, hakanan ita ma'abociyar sanya hijabi ce. Duk ƙawar da na yi sai mun ɓata, amma ban da Rahama. Na kalli gidan da ke kallon namu, maza ne zaune a barandar gidan kusan su huɗu, Yaya Ali ne da abokansa. A raina na ce sarakan sa ido. Riga da wando ne a jikina na jeans da farar t-shirt ko in ce top, ta ɗame ni, sai ɗan ƙaramin gyale, irin shigar da nake so kenan a duniyata. Kuma a ganina ban wuce wannan shigar ba, tunda yarinya ce ni 'yar shekara 15. Zan sha kwanan layin su kenan sai gata. Na ce gidanku zan je fa Rahama, ke fa sai ina? Ta yi dariya ta ce ni ma gidanku zan je. Na ce to mu koma naku gidan. Wai sai kawai cewa ta yi a'a, ni fa da shirin Islamiyya na fito. Lokaci na yi sai mu wuce. Na ja tsaki na ce to mu je, amma Allah ban so komawa gida a yanzu ba. Ta ce saboda me? Na ce kin san Allah Rahama, ban san me na yi wa 'yan gidanmu ba. Kullum sun tsane ni. Ta ce ba tsana ba ce Asma'u, don na san bai wuce faɗan natsuwa. Na galla mata wata uwar harara, ta ban san me na yi na rashin natsuwa ba. Kina nufin ban da natsuwa ko me? Ganin yadda na hayayyako mata ya sa ta ce, Allah ya baki haƙuri Asma'u, ba ina nufin baki da natsuwa ba ne. Kin san, na katse ta da cewa ni dai yi min shiru malama, zo mu je in zaki. Muka taho sungun sungun babu mai magana da wani. Don ta mantar man da fushina sai ta ce ina Suraj. Nan ko na soma murmushi. Na ce ɗazun shi ne ya ɗauko ni daga makaranta. Hirar Suraj muke har gidanmu. Ta nufi gurin su mama, ni kuma na nufi ɗakinmu. Don na ɗaura zani a kan wandona. Na sani na nufi gurin mama a haka laifin zai zama biyu. Sai dai kash, ina isa ɗakin na samu yayyena masu cin ubana, Anti Aina'u da Anti Fati da Anti Salima. Zan juya Anti Salima ta ce, ke zo nan ‘yar iko, zo gidan uban wa za ki je a haka? Na ce ai ba inda zan je. Na nufi sashin su mama ina ta gunguni. Kun cika takura, gara mutum ya je gurin mama, ita ba ta da saurin hannu. Ku kam yanzu kun daki mutum. Na samu Rahama suna gaisawa da mama. Ta amshi rezar da mama ke yanke farce tana yanke mata. Na shiga na ɗan raɓe, mama ce ta ɗago ta dube ni ta ce, yanzu Asma'u ba za ki taɓa jin magana ba, kin fi son kina yawo a haka sai ka ce wata arniya, haka kika ga ‘yan uwanki ko Rahama kika ga tana yi? Ko Aisha da take ƙanwarki ta fi ki hankali. Na ɓata rai sannan na ce, to ni me na yi mama, ni ba a so na a gidan nan, kowa sai ya ta yi min faɗa. Mama ta ce to sai ki rama marar kunyar banza, ba a son naki, me ake da marar ji, ki canza halinki mana ki gani idan ba a daina miki faɗa ba, kamar ki sai shegiyar kafiyar tsiya. Ai kuwa na yi raurau kamar zan yi kuka. Ta ce uban me aka miki da zaki tsira min kuka? Ban san shigowar yaya Usman ba, sai dai rankwashi na ji kusa kaina. Ya ce shegiyar yarinya, ɗazu uban wa na ganki da shi a mota ya ɗauko ki daga makaranta? Ya kama kunne na kamar zai tsinke shi. Ba za ki rabu da ɗan iskan Suraj ɗin nan ba ko? Cikin kuka na ce ba fa ni ba ce ya Usman. Ya wanke ni da mari yana cewa wasa nake da ke, ban san ki bane kenan. Ya sa ƙafa ya shure ni, na saka ihu da duk 'yan gidan sai da suka taru, amma abin takaici babu wanda ya ce ya Usman ya yi haƙuri, sai dai su ce ya ƙara min. Gara masu Umma da Hajiya sun ce ke ce ai rashin jinki ya yi yawa Asma'u, a ce a yi ta fama da mutum, yi haƙuri Usman. Ya ce haba Hajiya, yarinyar nan ta fita zakka a gidan nan.
In dai ka ji an kawo ƙara a gidan nan, to ita ce. Ɗazun fa motar yaron nan Siraj na ganta ya ɗauko ta daga makaranta. Bayan Alhaji ya hana ta kula shi. Mama ta fito tana faɗin sai ma an hana ta. Ta dubi yayinta mana, su Aina uwa ta ga yana kula samari cikinsu. Ina ce tun suna sakandare duk wanda ya zo gurinsu cewa suke ya je gurin mahaifinsu. Amma ita da yake ta sa maza a ranta tun tana 'yar ƙanƙanuwarta. Yau ta tsaya da wannan, gobe da wannan. Kai, ranar da na ci duka kamar jaka, sannan na nufi ɗakinmu na kwanta a kan gadonmu ina kuka. Rahama ce take bani haƙuri har aka kira sallah. Na tashi fuskata ta kumbura don kuka. Na yi alwala na yi sallah, haka ma Rahama. Ta nufi ɗakin mama don shirin Islamiyya, don can ta aje kayanta. Ni ma na saka nawa, duk gidanmu ni ce na ɗinka wando kayan Islamiyya. ‘Yan uwanta duk doguwar riga suke sakawa a kayan nasu na Islamiyya. Ranar dai duk wanda zai mata faɗa sai ya rinƙa cewa ta riƙa koyo da halin ƙawarta Rahama, har ta fara jin haushinta. Ta biyo ni tana kira na, ban tsaya ba. Da gudunta ta taho ta same ni. Muna fita lungun layinmu ta baya muka bi, sannan muka kama hanyar Islamiyya. Kamar daga sama na ga motar Siraj, na tsaya, ita ma Rahama ta tsaya. Ya yi fakin ya fito, kyakkyawan yaro ne ɗan masu kuɗi, mai taka motoci na kece raini. Ya nufo mu yana cewa, "Baby, lafiya?" Na soma hawaye, ya kama hannuna. "Oh, please stop crying, my baby." Rahama ta dube ni cikin takaicin yanda ya tsaya ya riƙe min hannu. "Zo mu je, kada mu yi latti fa, Asma'u." Na ce, "Ki tafi, sai na zo. Yanzun nan fa ya Usman ya ce ki daina kula samari." Daka mata tsawa ne na ce, "Ina ruwanki?" Ta wuce, ya ja hannuna muka shiga mota. Ya share min hawaye da hannun shi tare da cewa, "Faɗa min me aka yi miki?" Na ce, "Wai ya Usman ya ce in daina kula ka, har da duka na." Ya ce, "To baby, yanzu ya kika gani? Za ki iya rabuwa da ni? Don ni gaskiya ba zan iya rabuwa da ke ba." Na ce, "Ai ni ma Siraj ba zan bar ka ba. Bayan duk garin nan kai kaɗai ne mai sona. Su fa ba wani sona suke yi ba." Ya ce, "To mu je in kai ki makaranta, sai mu tafi da Rahama." Na ce, "Bar ta kawai, ita yau haushinta nake ji." Ina shiga ajinmu, duk sauran 'yan ajin suka gyara zamansu don bani guri. Ni ce na zaɓi gurin kuma na ce nan ne gurina. Duk da kasancewar kowa yana da damar ikon zama duk inda ya so, amma 'yan ajin na shakkar zama gurina saboda masifata. Duk da dai ba wani ƙarfi ne da ni ba, amma suna tsoro na. Kasancewar ba mu taɓa dambe ba, shi yasa suke min kallon mai ƙarfi. Na zauna ina tunanin yadda ba a so na har zuwa sanda Rahama ta zo. Malam ya shigo ya fara rubutu. Ba yaban kai ba, sai dai a man shaidar rashin ji. Amma in dai karatu ne, daga boko har Islamiyya na yi zarra. Yanda malamai suka sanni da rigima, haka suka sanni da ƙoƙarin karatu. Wannan shi yasa nake da farin jini a cikin ɗalibai, kuma suke shakka ta. Hon ya yi ƙofar gidanmu, motar ta tsaya. Na fito tare da godiya, ya ce min zai zo da anjima. Na ce to sai dai ya tsaya daga farkon layin gidanmu. Ya Ali ne shi da wani wanda ban tantance shi ba, sai dai ina ganin ƙila shi ma ɗan gidan ne. Yana ta min kallo mai kama da harara. Na wuce ina ce ma wanda ya rago min hanya sai an jima. Yaya Umar ya dubi ƙanin shi Aliyu ya ce, "Ali, wannan yarinyar yau gani na da ita na uku kenan tana shiga gidan Baba Alhaji. Ita ma ‘yarsa ce?" Aliyu ya ce, "Asma'u, ‘yarsa ce mana, ita ce mara jin gidan." Ya ce, "Na kula daga zuwa na, shekaran jiya zuwa yau na lura ba ta da kamun kai. Su Abubakar suka bar ta ta ɓaci haka?" Aliyu ya ce, "Ai uwar yarinyar ‘yar daru ce, suna iya bakin ƙoƙarinsu." Ya Umar ya ce, "‘Yar wace ce a cikin matan gidan?" Aliyu ya ce, "‘Yar mama ce, ka ko san albasa ba ta yi halin ruwa ba." Ya Umar ya ce, "Mama?" Aliyu ya ce, "Kana mamaki ko? Wallahi ‘yarta ce, daga ita sai Aisha auta." Ya Umar ya ce, "Lallai kam albasa ba ta yi halin ruwa ba. Mama da dukkan ‘ya'yanta salihai ne, kai kaf gidan nan babu mai wata matsala. Shi yasa nake mamakin kalar kayan da take sawa masu ɗame mata jiki. Duba ka ga atamfar da ke jikinta yanzu, tamkar ta yi nishi ya tsage haka suke a jikinta." Aliyu ya ce, "Kaɗan ma ka gani, ba don tana shan wahala ba ƙila da tsirara za ta dinga yawo, kuma ka ga samari kamar hauka, yau wancan gobe wancan. Ka ganta kuma ‘yar ƙaramar yarinya, Jamilar gidan nan fa ta girme ta, ‘yar uwarta ce." Kai haba, Ali ya ce, "Wallahi bata wuce shekara 14 ba." Ya Umar ya miƙe ya nufi cikin gidan yana faɗin, Shi fa ganin shi an barta ne. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu na Fuska Biyu, wanda Halima Ke Mashi ta wallafa. Kada ku manta da yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa. Mun gode.